من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتفجير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalici Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya sanya mu haɗu mu albarka, Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwanmu da gaban mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah shi masa kome da rahama da shi har dukkan magabata masu imani. Mu da an rayi, Allah shi azata mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi su da na sa ya sa aljanna da su a makoman mu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna suratul Ma'ida. Cikin iyawa Allah ta'ala mun aji aya ta 50 daidai. A yau muna 23 ga watan 1 2025, wanda ya daidai da 23 ga watan Rajab 1446. Muna zama na 134 a wannan sura, a wannan harkon zama a wannan sura muna zama na 11. Da izinin Allah da yaddarsa za mu tashi aya ta 51. Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah tabaraka wa ta'ala a karatunmu da gabata ya tsokar da masu imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada su bi san rai na hukumce-hukumce waɗanda ba a kan shari'ar Allah ba, su yi aiki da abin da Allah ya saukar. Dukkan shari'ar da ba Allah ya saukar da ta barna ce. Sai Allah a nan yake jan hankalin masu imani da kira gare su da su yi tauhidi na walaya da bara'a, su barranta ga dukkan wanda ba Allah an manufarsa ba, ba addinin ga a gaban shi ba, su jibinci bayan Allah masu imani musulmai, su ne ‘yan uwansu, domin arna gurinsu da manufarsu arna ‘yan uwansu. Duk yadda kaga sun yi nisa ga juna, ƙarya ne, a tare suke da junansu. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya. Ya ku masu imani, kada ku riƙi Yahudawa da Nasara majibintan al'amari. Kada ku yarda da Nasara da Yahudu abokan tarayya, abokan ƙauna, abokan soyayya. Me yasa? Allah ce ba'adumu awliya'ul ba'd. Arna duk inda suke tarayya su ɗaya, manufarsu faɗa da addinin Allah, manufarsu faɗa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manufarsu rushe wannan addini. Ba abin da a gaban arna wanda ya dame su, wanda suka gani ya zama musu barazana, kuma in suka yi wasa duka zai raga za su, shi ne addinin musulunci. Shi ɗaya ne a abin ƙashin batun kuya a kansu. Don haka sun yi tarayya dukkansu a wajen faɗa da wannan addini. Allah ya ce wa man yatawallahu minkum, kuɗin maganar Allah ya jibinci arna, duk da maganar da Allah ya meka shaida amma bai dawo ba, to ya sani fa innahu min, kar ku damu, wannan dama nasu ne. Mai imani kai yana jin maganar Allah kuma yana jibintar yan uwansa masu imani. Jibintar arna sai wanda bai da imani. Allah kare mu. Allah ce inna Allah la yahdi qawma zalimin. Lahir Allah ba ya shirya da mutanen da azzalumai. Allah ka kare mu daga gare su. Yarshidu ta'ala ibadahul mu'minin. Allah ta'ala yana shirya da ƴan uwansa masu abin nan bayansa masu imani. Hina bayyana lahum ahwalul yahudi wan nasara, sanda yake bayyana musu halayen yahudu da nasara wasu sifatin da sifarsu ghayr hasana, wadda ba ta da kyawu. Allah ya takhidhuhum awliya. Ya kuma su imani, kar ku riki anna majibinta. Sai Allah ya ce fa inna ba'aduhum awliya'ul ba'd, tahir yan uwa juna ne ga soyayya da ƙauna. Yatanasaruna fihi ma bainahum, suna ba da taimakekeniya a tsakaninsu. Wa yakununa yadan alaman suwahum, suna zamo hannu ɗaya ga dukkan wanda ba su ba. Dukkan manufarsu faɗa da wannan addini, don haka duk kowa na ba da nashi gudunmuwa ta kowane irin ɓangare ga faɗa da wannan addini. Fa antum la tattakhizuhum awliya. Don haka Allah na jan kunna ku masu imani, kar ku riƙi waɗannan arnan Yahudawa da arnan Nasara abokan soyayya. Fa innahum a'da'un ala haqiqatin, maqiyanku na haƙiƙanin magana. Wala yubaluna bidurrukum, ba su lura da kowane irin abu suna cuta muku. Bal la yadkhaluna min majhudihim shay'an ala idlalikum, ba su aje kowane irin makami da kowace irin hanya da kowace irin wasila na ƙoƙarin su yi ƙoƙari ya za a yi su ɓatar da kowa. Kalli yadda arna ka faɗa hanya daban-daban, a yaƙe mu ta bayyane, a yaƙe mu ta ɓoye, a yaƙe mu ta tattalin arziki, a yaƙe mu ta tunani, a yaƙe mu da abinci, a yaƙe mu da guba, a yaƙe mu da maƙiya na ciki, a yaƙe mu da maƙiya na waje, a yaƙe mu da mata, a yaƙe mu da 'ya'ya, a yaƙe mu da kowace irin huska. An zo cikin mu ana ɗiba wasu, ana sa su zo su yi bandin su kashe 'yan umu da kanmu. Wannan bai isa ba, an ɗauki wasu an kaɗa su an ce su ce boko haramu. Sun rugurguza al'ummar musulmi, sun kashe musulmi. Kana faɗa ka ce musulunci kaka so, amma baka zuwa wani da abu ga umma ahiya ka kai hari. Amma nan masallaci aka zo aka dasa hari, A cikin masallaci abin nan a Kano kowa sani. Me suka yi? Shin waɗanda ka sallah a masallaci su ne ar illan Najeriya? Kashe su ya kawo walwala matsalar Najeriya? Menene suka yi? Suna riƙe da makamai, su ma an zalunce su. Ba wani abin suka amfana na Najeriya sai tunanin da su da ake yi. Ka suka masallaci na sallah, ka samu bam ya tashi, wanda ake kashi din ba abin da yawa a ƙasa, shi cuta ta ma ƙasa ta yi maciya cuta ƙasar ka sani suke. Ko mota su tun tangare ta da bulu barar ko wai ba ta halbuwa. Shi wanga dan alkasha rana na ya zo daga ɗauka ne, ya zo cin kasuwa, ya ta sallah ta ya je masallaci, ka rasa ka ƙone shi kuma a masallaci ko mai sallah. Akwai rashin, akwai tuhuma ga kafirci ga wanda ka iske masallaci ba shi ya. Amma an yi amfani da waɗansu daga sunan musulmi ne don a rugurguza wannan addini. Don haka kowace irin wasila, kowace irin hanya suna iya biya don faɗa da wannan addini. A yanzu a bayanai na sirri da muka samu daga masu tsaron ƙasa sun gaya mana an turo mutum 100 a jihar Sokoto. Mutum 100 a jihar Sokoto ba alheri suka zo shi Sokoto ba, za su zo da babamamai da wasu kayayyakin tashi ne da sharri sun suka yi a yakuta Sokoto, sai mun zo ba mu da natsuwa da kwanciyar hankali muna faɗa ce. Muna roƙon Allah ya kare mu. Abin magana a nan abu wani faɗi dama su da suka kire mu wasu kirci sun gaya mana suna son a yayata. Amfani faɗi kowa ya kwanda kari da kaga wanda kare shi ba a shiya tsaye ka tambaya lahiya. Kada ga mutum ya zo muku da jikka, in ya yi geme haka ƙasa ya zo da geme abin nan da jikka ya aje masallaci, ku ci mallah ta waje kuma abinci ga jikka da miya cikin ta. Kada wanda ya kawo muku jikka a masallaci wai mata hina babu ruwan ta tahiya tahiya aje ta sannan yanzu ba a yarda da kowa sai an ƙare. Saboda mutane na laɓawa ga irin waɗanda su cuci al'umma, su aje jikka su wace su taya su. Ku ga ɗan abu a wasa cikin masallaci ba ɗauko mina ba, daga baya ashe bala'i ne. An yi to mana da menene da suka basuwa na sunan lahiya polio, wai yanzu kuma akwai wani magani da aka basuwa wai na mini, kuma akwai yanzu su yara da ake a ɗauka suna karantar da yara wannan abin da ake, amma abin da an ka samu hedin ɗin littafi ɗin mazan abin ne ko wani dai suna kuma na nagarta, wani dai suna suka, amma in ka karanci littafi ɗin koya mai yadda yara aka jima'i na, kuma an ce a karantar da yara 'yan ƙasa ga shekara 15. Alheri aka buƙata. Me ya alaƙar yaro ɗan shekara ma sha 20 zuwa ƙasa ga sanin katun jima'i? Sannan shi wanda zai koya ma jima'i, uba ne koya mai jima'i. A tambayi uba ne wa ya koya mai jima'i haya aifai. Eh, akwai makaranta tai haka wa iska ci ɗana aka sa akwai mutane dai a ruɗa su, a lalata su, a ɗebe musu imani, a raba su da Allah, a raba su da komi. Don haka suna yaƙa ku ta kowace irin huska. Waɗannan da ka ɗauke da waɗannan mutum 100 da aka watsa a cikin Sokoto, ƙauye da birni, Ubangiji Allah ya wace mana su. Duk wanda adda hannu da wanda sun ka baɗa ya zama musu ɗan me suka ce mishi, ɗan leƙen asiri suka ɗauka, me suka ce mishi, informa, da kowa adda hannu ciki da wanda ya turo su, Ubangiji Allah ya kaskanta su, kada Allah ya biya buƙatar su. Kuma a ci gaba da addu'a dukkan wanda adda wannan manufa gare mu. An turo su, akwai yau daga Libya, wasu daga Mali, wasu daga Burkina Faso, wasu na an turo su Sokoto ake son a dagula. Mun ji ba wai ba Bahaushe ka cewa ga majiya mai tushe, ji Bahaushe da rasa ya saka gaya mana ga magana ido da ido, ba wai ba shi kuma ya samu labari daga hidda kwata Abuja an samu like ɗin ga abin da ake fama da aka sa kawo Sokoto. Don haka ɗauki magana ta yi wasa da gaske na aka so sai dai an hana mu zama lahiya.
To a yaya ta ga magana, Ubangiji Allah ya ruɗa su, Allah ya mayar da mu kura a niyata. Kowa ka niyyar mu da sharri, Allah ka bai su mai kaya nai. Ko shirya sharri, Allah ya sa ci abinsa. Allah kada ka biya bukatunsu, Allah ya kare mu. Wala yadkhiruna muhabba min juhudihim shay'an fi idlalikum. Arna ba su aji dukkan wani ƙoƙarin da za su bayarwa sai sun tabbatar da ku. Fala yatawallahum illa man huwa mislahum, babu mai jibintar arna sai wanda a ɗan irin su. Wali hadha qala, don haka Allah ce wa man yatawallahu minkum, duk wanda ya kunnan koshe ga zancen Allah ya jibinci arna daga cikin ku, fa innahu minhum, ku sani Allah ya gaya mai ku bar shi da suna. Li'anna tawallil tam, domin jibintar arna cikakka, yujibul inqiyadu ila dinihim, duk wanda ya ba da wuya kai tsaye ga arna yana wajabta mai yadda da addinin su. Ai wata ai mutanen daɗin zama gare su, ai da baka wance suna ba. Arni an daɗin zama, Allah ce wakin kana ka ce daɗin zama, wani daɗin zama ga anni, maƙiyanka maƙiyan Allah, ba daɗin zaman da aga anni. Allah ya sa mu gane. Wa tawalli qalilun, jibinta arna yan kaɗan, ya da'u ila al, sai ya ja ka zuwa ga mai yawa. Da ka fara soyayyar arne guda sai ka yi da 10, da ka fara ganin shi da kirki sai ka gane. Amma ka san akwai wanda in hina ta dan kuɗin da yaka bashi, saboda an jarabe mu a ƙasar nan a yau. Allah ya shirye mana wannan bala'i. Akan kuɗi duk ana ƙone mu, shi ne za a bashi kuɗi, don haka duk a ƙone kowa. Wai gwamnoninmu sun ce sun yarda da dokar da suka ce, ashe munafikan Allah ne. Yaya suka ce ba su ita ba yanzu kuma me yasa suka yi ita ba? Kuɗi an ka ba su, dan ba mu suka wa aiki ba. Wai za a yi mata kwaskwari ba, kwaskwari ba za a yi mata ba. Ku yadda ba, ɗaya za ba a yadda ba. Ita waccan doka miye aibinta da za a canza ta a kawo wata da kowa da akwai aibi gare ta? Ita waccan a gaya mana menene aibinta da yasa aka ce a jaye wannan doka. Ita wanga kowa ya yarda tana da aibi, to a gaya mana aibin wagga da ake a kanta. Ita ko wagga a gaya mana fa'idarta da kowa ya da akwai cuta gare ta, da gwamnoni kun ka yadda, duk gwamna da ɗan majalisa da yayyada da yawun mu ya tahi, Allah ka isa mu na gare. Ubangiji Allah, ko mi abu buƙata ta Allah ka hana mai ita. Allah ka rikita yadda ya kasan rikita mu, Allah ka rikita gidanai. Abin da ya samu na siyasa, Allah ka ɗaya mai albarka. Abin da ya kaba na duniya, Allah ka hana mai shi. Kuma ko ya samu, Allah ka hana mai jin daɗin duniya da lahira. Yadda ya ta yawa ƙarshe mu ga sharri, Allah ka jibinta mai sharri duk inda ya shiga. Duk gwamna da ɗan majalisa da ɗan majalisar jiha da na tarayya da na wakilai ya goyi bayan waɗannan abubuwa, kuma tare da ittifaƙin al'umma sun yarda da sharri na ga ƙasa, ya sa hannu ya yarda, Allah ka ɗabe mai albarka. Allah ka isa mu al'umma da ya wakilta tare maciya amana, Allah ka isa muna. Dukkan wanda ya da ta ana ya ƙarama sai ya da babba, su mai taraju shay'an fa shay'an, daga nan sai ya fara gangara kaɗan bayan da kaɗan zuwa kaɗan, haka a yanzu mai yawa, hatta ya kunu abdun minhum, har ya zan bawa su ma. Inna Allah la yahdi qawmal zalimin, Allah ba ya san mutane azzalimai, alladhina wasafahum zulmi, waɗanda Allah ya sifanta da zalunci. Wa ilaihi yurja'un, ga Allah za a komawa, da mai ƙwarai da mai mugu duk za a koma inda Allah. Ba wanda zai na Allah da kwandagala ɗaya, ba wanda zai je da Allah, da wanda ya gwamna da wanda ya menene, duk za mu je inda Allah. Ga ka ga mu, wanga Allah shine ya wakilce mu ya ci amanan mu. Rannan ba sisi ba da saɗaɗa, ba security ba ƙarhi, kai na kai na muna muna, babu yahiya billahi la ilaha illa huwa lahira, wallahi babu ita. Allah kai san muna. Wa ilaihi ya'udu ya'ulun, ga Allah za a komawa. Walau ji'tuhum bi kulli ayatin ma tabi'uka, Allah ce waɗannan arna da ka gani, Allah ce ka jibince su, dukkan ayar da zaka zawo musu da bayanan da zaka yi musu, wala su sabi ka, walan qadu laka, ba su miƙa jayuwa zuwa ga al'amarinka. Allah ka shirye da mu. Allah ya ce
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara bayyana mana waɗanda adda cuta ta munafuci da cutar sharri a zukatansu. Duk jan maganar kunnen da Allah ya musu ba su dawowa, sai ka gane su tare da arna suna soyayya da suwa. In an tambaye su, to in mun ka ce mu jaye mu annan gaba mu hulɗa da Faransa da Amerika da Ingila, to ai su mun sharri. Allah ce to sharrin ku zai iske ko da suke. Don haka bar ma Allah, ka bi Allah, shi Allah kai ma kare sharri. Dubara ka ba ta yadda kaga sharrin arni. Allah shi shirya da muwa. Allah ce fatara alladhina fi qulubihim mardun, kana ganin waɗannan da ada cuta a zukatansu ta munafuci da sharri, yusari'una fihim, yana suna gaggawa ga biyar arna, suna gaggawa ga jibintar arna, suna laƙewa gare su. Yaquluna fujja, suna cewa na khasha, tsoron muka yi an tusibana da'ira, kasa sahi mu da ta musiba, kasa halaka mu, kasa riƙe kaza namu, kasa yi mana kaza, kasa duk wannan shine kawai. Yanzu da za ka tare gwamnonin ga wani yasa kuka ce ba ku yarda da doka abin nan fasalin me ya ce tara raba ba na haraji, yanzu kuka sake yadda? Eh to wallahi in ka yadda, wallahi bawan Allah ne ya karya ka. To Allah shi karya ku, Ubangiji Allah shi karya ku. Wai shine gudun cutar tsoho suka ji da tsohon da su, to wasu abin da za a yi gobe kusan ko tsoho na kai gobe. Allah kaga kai tsoho azumi. Allah yadda ya kasa ka gama da mu, Allah ka gama mana da shiya, Allah ka gama mana shi ko cikin dare. Taron gada an ka ce za a taron Qur'ani, Allah ya sa a yi taron Qur'ani na lokacin Abacha, ana sallamewa an ƙara Qur'ani mu ji sanarwa shi ko ya mutu. Allah ka yadda ana nan za a katun Qur'ani su ko Allah ya sa ya zamo sanadiyar addu'a ta za a yi tsohon shi mutu. Fa asallahu, me yasa ba ku bar ma Allah al'amarin ku? Ai yana yi wa Allah an yi atiya bi fatahin, Allah ya kawo ni budi tsoho ya mutu. Kana jin tsoro ne ka sa doka sa hannu doka, to yanzu ya mutu fa, an gane yana mutuwa doka ta tashi da aiki. Daga kamar ban kuna ko kan banza da yi bar ma Allah au amri min indihi, ko al'amari daga Allah ai juyin mulki, ko ai siyasa shi faɗi, duk Allah na iya yiwa kana kuna tsoron banza da shi. Fa yusibana ala ma yasarru, sai ya samu daga abin da suke boyewa fi amsa suna dimina, ko waye gari abin da kuka ɓoye akai ne kuna da dama. Ga hikusa hannu tsoho ya mutu, ga hikusa hannu an yi juyin mulki, ga hikusa hannu an yi siyasa tsoho ya faɗi. Kudu Allah na yiwa har kuwa shi Allah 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 kai mana shara kwai da kwai da kwarkwata, duk gwamna da ɗan majalisa kowa Allah ka share mu da su, da waɗanda za a kashewa da waɗanda za a kasuwa, Allah ka yi mana shara sabo mai zuwa a aza sabo masu kirki masu al'umma, ba 'yan baranda ba. Allah ka yi mana shara Najeriya. Allah wasu ka kwashe suka kai su jahannama, wasu ka kwashe suka kara su kabari. Allah ka kwashi wasu su ko Allah ka kada su su faɗi, ko yana zama darasi gare su. Allah ka shirya da muwa. Walamma naha ta'ala mu'minina an tawalihim, yayin da Allah ta'ala ya hana masu imani ga jibintar masu kahirai a khabara, sai Allah ke ba da labari anna mimman yadda imana, daga cikin masu da'awa suna da imani, da'ifatan tawalihim, akwai al'umma suka jibinci arna. Fa qala Allah ce fatara alladhina fi qulubihim mardun, kana ganin waɗanda zukatansu akwai shakku ga imani, na shakku wa nifaqun da munafici, wa dhayful iman da raunin imani, yaquluna suna cewa in tawallaina ilaihim iyahum, mun jibinta da muke zuwa gare su, li hajatan ilana, muna da wata haja buƙata gare su, na khasha an tusibana da'ira, muna jin tsoron kan buƙatar mu ta hukunci, ka a ta su halaka mu, ka su zo su bata mana tsari, yan kuɗin da aka ba mu tsohon gaza ya tauyewa. Fatakuna da'iratul yahudi wa nasara, suna jin tsoro ta musiba ga yahudu da nasara. Fa idza kana da'iratun lahum fa idhan lana ma'ahum yadun yukafi'unana anha, idan suna da wata irin cuta da suka shirya na buƙata na cutar da al'umma, Allah ya ce, mallan yake cewa to mu muna da mukafa'a abin da zai isar da mu ga waɗannan sharri nasu. Wa haza su'u dhanni minhum bil islam, Wanda ka jin tsoron wani mutum ya bar umarnin Allah yana da mummunan zato ga wannan addini na musulunci. Bai gano mai addinin ba, bai san ƙarfin mai addinin ba, bai san dabarar mai addinin ba. Kalla a gari mafi tsada a duniya yadda Allah ya mai dare guda ruwan wuta. Duk wani mai arzikin duniya da ya isa shi ne da gida wannan ƙasar inda aka yi gobara shekaran jiya. Allah ka lullunka. Bata ƙare ba ko? Allah ya ƙara ta. Hawa Station, Water House, Water House Allah ya kai ta. Duk ƙarhin da duk garin da a duniya wanda ya tara arziki ba kai garin nan ba. Kan hunnan da duk suka zan isassu su can asuke. Tattalin arzikin na ƙasar Amerika can yake. Hanyar ruwa, tashar ruwa mai ƙarfi guda biyu na Amerika waɗanda aka takaji da suwa can suke. Duk wani mai kuɗin Amerika, shaiɗanin da ya isa shaiɗani can yake. Duk wani tsageren duniya da ya kai mai kuɗi can ya gida. Don haka sun taru su ɗaina. Amma kalla Allah ko wata gidan bunu bai wa ƙunar da yawa gidajensu ba. Sai kaga gidan bunu ya kama da wuta ko gehe guda bai ƙone a kashe ta. Amma an tara komi da ƙarfin arziki da jiragai da motoci na zuba ruwa kamar ana sa hetur. Tun tana daji har ta kawo gari. Tun ana gida uku, gida huɗu, gabas ya kama, yamma ta kama, kudu ta kama. Ko duk akan takwalce su da rashin imanin su ba su gano Allah naka aikin gaba. Kana kashe wuta yamma sai ta arewa ta kama. Suna faɗa ta arewa sai suka ji kudu ma ta ɗauka, sai gari ya tsakiya. Amma duka ba su gano cewa aikin gada Allah na ba, su bi Allah sun ƙiya. Allah kashe da mu. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce raddan li dhannihim su'. Allah ya ambata yana mai raddi ga mummunan zaton su, ya ce fa asallahu an ya'ti bi fatahin, yana yi wa Allah ya zo da wani fatahi na buɗi, allazi ya'izzu Allah bihi islama, wanda da shi Allah zai karfa da wannan addini na musulunci, alal yahudu wan nasara, sun rinjaye musulmi yahudu da nasara, wa yaqharuhum muslimuna, musulmai su zan rinjaya akan su, aw amri min indihi, ko wani al'amari daga jinsa. Fa ya asabihi almunafiquna, sai ga munafiqai na tabewa suna dama, min zuhuril kafirina, na yarbar da kafirin da an kai musulmi sun ci nasara, min al-yahudi wa ghairihim, ne yahuda akan su. Yana yi wa dukkan abin da kuka tsammani ba haka zai ba. Fa yasbihu ala ma asarru, sai su waye gari akan abin suke boyewa, admaru abin suke boyewa fi abin suka kawo su, nadimi ne, suna masu nadama. Ma kana minhum wa darruhum, abin da ya zama gare su da cutar su ta dawo musu. Fala nafa al hasala lahum, ba wani amfani suka samu. Wa hasala fatahu alladhi nasara Allah bihi al-islam wal muslimin, Allah ya kawo wani hasali na nasara na buɗe ga musulmi da musulunci baki ɗaya. Wa azalla bihi al-kufra wal kafirin, kuma da wannan nasara ta musulmi Allah ya kaskanta da kafirci da kafirai. Wa nadamu wa hasala lahum min al-gham, suka yi nadama ya faru ga su bakin ciki, mallahu bihi alim, bakin cikin da Allah ɗaya sani gare su. Allah ka taimaki masu imani da ka taimaki masu imanin ji, Allah ka taimake mu na yau. Allah ta'ala ya ce:
ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم، الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana waɗannan dukka sun ƙara ƙarfin su, Allah ya ƙara ƙarfin su, sun waye gari cikin nadama. Wa yaqulu alladhina amanu a ha'ula'i alladhina aqsamu billahi jahada aymanihim, sai ga masu imani na cewa waɗanga fa suna kuka ɗora wa rantsuwa da Allah wa iyakar rantsuwa, innahum lama'akum, ai wallahi ta su muke, ai namu ne, ai ba su da matsala wallahi, ai da kaga ne shi kaga mai wallahi mutumin kirki na. Habidat amaluhum, mai yaba kahiri rusashen aiki gare bai da imani. Fa asbahu khasirin, suka waye gari suna masu hasara nan dama. Wa yaqulu alladhina amanu, masu imani na cewa mu'jibina, suna masu mamaki, min halil haula alladhina fi qulubihim mardun, suna mamakin halin munafikai irin abin suka aikatawa. Munafikai na cewa a haula alladhina aqsamu billahi jahada aymanihim, Ku munafikai ku ne ku ɗore mana rantsuwa da Allah waɗancan masu imani na innahum lama'akum halafu da ƙara wa gallazuhu su kawar da ta bi anwa'i ta'akidin da nau'ukan rantsuwa daban-daban suka rance suka ce kuma wallahi innahum lama'akum fil imani, kuka ce tare kuka su ga imani. Wa ma yalzamuhu min an-nasr wal mahabba, da abin da ke zantuwa na imani na taimako da nasara da so wa muwalatin da jibantar su zahara ma azmaruhu, to yanzu ka Allah ya tona asirin abin da kuka koyi. Wa bayyana ma asarru, ya bayyana abin da asirinku. Wa sara kaiduhum allazi kaduhu, dukkan makircin ku kulla akan musulmi duka ya bayyana. Wa zannahum alladhina zannahu bil islam wa ahlihi, mu kun zata kuwa musulunci da musulmai, kuna ganin cewa musulmi wa a gare su ni a gare su na ku ina hada da suwa, in kun kabe su za ku kunya. To ya waye gari baɗilin ɓanna wa baɗala kai da duka makircin munafikai da kahirai ya rushe. Habidat a amaluhum, ayyukan sun kwaci fi duniya a nan duniya. Wa asbahu, kuma za su waye gari khasiri sa masu nadama. Haisu fatahul maqasuduhum, ta yadda manufarsu bata ci nasara ba, sun ɗauki musulunci bai da gata bai da kowa, sai Allah ya kare abi ne. Wa hadarahum shiqa'u wal azab, za su halarci taɓewa da azaba ta Allah bai da daɗi, Allah ya kare mu. Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم، فسوف يأتي الله بقوم يحبونهم ويحبونه أذلة على المؤمنين، أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله، يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kira ga masu imani, yake dora su ga ayyuka waɗanda zai tsama da su duniya su da lahirar su, da bayyana musu wane ne Allah. Allah ta'ala yake gaya musu dukkan wanda ya bar wanga addini bai cici kowa ba in ba kai ne ba. Kuma dan ka bar addinin Allah ba shine addinin ya tsaya ba, Allah zai kawo ma'aikata fiye da kaya. Don haka ko zo a yi aikin Allah da kai ko ka zo a yi da kai, inda Allah ya so addinin ka kai sai ya kai, da hannunka da ba hannunka ba. Da haka kada kai bugun gaba, ai ku buga wa addinin Allah hidima. A'a, ka roƙi, ka gode ma Allah da Allah ya baka dama aka saka cikin ma'aikatan Allah. Allah ko ba da kai ba za a yi aikin kuma zai a kai inda duk aka sanya kai sai ya kai. Allah ka shirya da muwa. Allah ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku ga taron masu imani, man yartadid minkum an dinihi, dukkan wanda ya daidai bar wannan addini ya koma cikin kafircinsa, ya je a banza, ba abin da ya rage wa addini. Kada ya aza cewa da ya jaye addinin zai wace, kada ya ƙare da ya jaye to ai kunya don ba a ci nasara ba. A'a, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, da sannu Allah zai kawo wasu mutane, yuhibbuhum, shi Allah na son su. Ka ku ga ƙarshen magana annan, a ce Allah na son ka ya yi a ce kana son Allah. Dan in Allah na son ka to kana bisa tafarkin da Allah ka so. Amma yana yiwa kana son Allah amma ba daidai kake ba, faɗi ɗaya na ka son Allah. Kamar a ce ma masoyan annabi, kowa masoyan annabi ne, amma son annabi daidai eh a Allah ya so ka kan son annabi shine alamar kana daidai. Sai Allah ya fara gabatar da siffar su mafi girma kuma mafi matakin da bawa ka baɗa ga kowane bawa mumini shine ya samu son Allah. Sai Allah ya ce to waɗannan bayan Allah, Allah na son su. Allah ka samu cikin wanda aka so. Wa yuhibbunahu, kuma suna son Allah. Soyayya su da Allah bisa ga dacewa da shari'a ita ta kawo son Allah.
Inda ba su son Allah kuma bisa son Allah wanda ya dace a shari'a, da Allah bai so su ba. Azillati alal mu'minin, su masu imani na gari suna ɗaukar walaƙanci ga masu imani yan uwansu. Dan ma imani na iya musu abin da ba dai ba su raga. Mai imani na cutar su su ƙyale, mai imani na da su manta, mai imani ne musu abin da ba dai ba sau 10 su yi haƙuri don ruhin imani da aka gani ne. Ba su buƙata a ce sun keta alfarmar imani sun manta da ita saboda ya taɓa musu wata alfarma ta su duniya. A izzatu alal kafirin, amma masu gwada izza na kahiri ba su ɗaukar ridin kahiri. Ko yaushe kahiri ya taɓa suna sanin ya taɓa kuma ba za su ƙyale ba, za su ramuwa, za su nuna suna da addini kuma ‘'ya'ya na na addini. Ba kai ba wai kana karatun Islamic study, in za kana jami'a sai ka bi jarida ta turanci ka rufe wai ka a gane wai sa su kai no science dama ba abin ka ba da gaske to katun ba. Ko kana Arabic wai ka a ce ma dan Arabic kake, mu na ɗan Arabic bi an magana. Kai akwai wanda ma kamata ka gode ma Allah kamar dan Arabic in ba dan ka bai kan takwali ba. Kai da karatu shari'a Allah, ƙasar addinin Allah, eh, amma sai ka dawo kana ɓoye wai ka ce ma local hake, kai an local. Mu muna nan ba mu ga mazan local ba. Allah ta'ala ya samu gane. To suna ɗaukar ba su ɗaukar walaƙanci ga arna. Allah ya ce yujahiduna fi sabilillah, suna jihadi dare da rana don addinin Allah ya kahu, don addinin Allah ya kai inda bai kai ba. Suna wannan Allah don Allah. Allah ka ba mu ikon haka. Wala yakhafuna lawmata la'im, zargin mai zargi, suka mai suka, bacin mai ɓaci ba damun su. Mai aikin Allah bai damuwa da ana can ana tsegumin sa. To yanzu ka ce kai haka za ka bacin ka, kai ka aikin Allah ka gudun ɓaci. Mai gidan wanda shi na aka koyi gari ya fi kowa halaye na gari, ya fi kowa cikakken siffa da aminci da kwaliti na ayaba, amma ya kwashe da mutane. Da haka in dai annabi ya samu suka, kar ka ce za ka tunanin ayabe ka, kana aikin banza ne. Ba tunanin yabo ga aikin Allah, ifatan Allah shi yaba ka. Allah ya samu gane. Zalika fadlullahi yutihi man yasha'u. Wannan aiki da wannan haraka, ga san Allah, ga imani, kana san Allah, Allah na san ka, ga yin aiki don Allah, wallahi Allah ya baka wanga aiki fallata daga Allah, kuma yana bashe ta ga wanda ya so, ba wanda ka so ba, a'a wanda shi Allah ya so. In ya so ka ne da rahama ta da jin ne, sai ya ɗora ka ga aikin Allah. In bai so ka ba, ya yarbar da kai ka kama aikin shaidan ba dare ba rana. Kaga kullum wani in ya tashi wurin sabon Allah ɗaya aure ne, ya kashe dukiya ta, ya kashe, ya hau mota da nan ga sai ya tai Kano ya zai kallon birnin be. Akwai ɗan wahala irin wannan? Ba hawa azizi sauraro ba, ba samina ya ta yi ba da sauran Qur'ani ko wani hadisi ba, komai ya je ba, zai na Kano an ce yau za a bugun dambe na ƙasa, haddin mota ansa. Ya rasa masu addinin Allah su tambayi masallaci na buƙatar amplifier na 100,000, ya kasa basuwa, amma sai motar miliyan 5 ya ce kwai bugewa ne ya bashi motar nan, za a dambe na musamman an samu motar miliyan 2. Duk yan motar ga na miliyan 2, yan aikin Allah da ka taɓa ga aikin Allah ka taɓa jin su? Ba ka taɓa jin su ba, amma ga dambe suna ba. A yau tsahi ɗai don a to ai buge-buge a gabanka, wai shi za ka ba mota. Kaga rashin rabo na, saboda Allah bai so ne ya bar shi tawa shi dan aiki. Allah ka sa mu cikin masoyanka. Wallahu wasi'un alim. Allah mai yalta baiwa ne ga bayansa ko masani na ga halayensu. Yukhbiru ta'ala annahu gani. Allah ta'ala yana ba mu labari Allah ya wadatu anil alamin daga talakan duniya baki ɗaya. Addinin Allah ko ba da kuma bayan Allah addini zai kai. Wa annahu man yatadda addinihi, ko yadda ne bar wannan addini, falan yadurru Allah shay'a, bai cutar da Allah da komai ba. Wa inna ma yadurru nafsahu, abin sani kai ne ya cuta. Wa anna lillahi ibadul mukhlisin, Allah yana da bayi masu tsarkin aiki, rijalus sadiqin, mazaje masu gaskiyar aiki. Kada takaffalar rahmanur rahim, Allah ya ɗaukan makai ne mai rahama mai jin hidaya ta shi da wannan bayan Allah. Allah ka saba cikin su. Wa wa'ada bi itiyanihim bihim, kuma Allah ya yi alƙawari zai zo da su gare shi. Wa annahu akmalul khalqi wa awsafan, su ne mafi kammalar halittu ga siffofi. Wa aqwahum nufusan, Su ne bayan suka samu mafi tsayuwa ga tsarkin zuciya, wa ahsanahum akhlaqan, mafi kyakkyawan halaye, ajalla sifatihim, mafi girman siffar da za ka gano annan bayan Allah, anna Allah yuhibbuhum wa yuhibbunahu, Allah na son su suna son Allah, shine siffar su babba. Wa anna muhabbatan lahi lil abdi, son Allah ga bawa, hiya ajallun ni'imati an amu bihal alaihi, ita ce mafi girman ni'ima da Allah ya ni'ima ga bawa. Wa afdalul fadilati tafdala Allahu biha alaihi, kuma shine mafi girman fifiko da Allah ya ta bawa da shiya. Wa idza ahabba Allahu abdan, in Allah na san bawa, sayyara lahu asbaba, sai Allah ya sauwaƙe mai da lallan ayyukan alheri.
Sosai malam.
Bai jin wuya aikin alheri, sai ya tara kuɗi don ya je ya taro sisi ya ci da kyar, kaga ya sayo littafin 10,000 5,000 don ya je shi karatu. Shi kuma sai ya ɗauki lokaci ta yi, ya ci kawai da yanzu samu 5,000 in ta banga, in samu 5,000 in sai littafin to bi zan nishiya.
Aka yi wa.
Amma ya bai jin ciwon ya haɗa taro sisi da yunwa ya ɗaura ciki ne, sai ya sai hansa ɗin 100,000 ko 150 don shi kallo ɗai, amma bai isa littafin 5,000. Amma shi wanda Allah ya hore ma, sai Allah ya sa bai jin ciwon kashe kuɗinsa ga wurin aikin Allah. Allah ta'ala ya sa mu gane, Allah ka sa mu cikin bayan ka masoya. Wa hawana alaihi kullu usrin, kuma Allah ya sauwaƙe mai dukkan wani tsanani. Kai kana ganin bai da harkar kuɗi, amma shi gani yake wadaci yake. Kai da adda harkar kuɗin ma abin ya rikice ma ka yi zugum, shi bai da kokobo amma hankalin shi kwance, shi kwana likida.
Wallahi.
Kai ko da ka lalaba ka ga 1,000 na aljihun ka, sai ka ce wallahi akwai tashi hankali hawa gobe, wallahi akwai kari na kari banda tashi hankali ya same ka. Allah ka sauka mana. Wa wafaqahu li fi'l alkhairat, kuma in Allah na san bawa sai himin muwafaqa ga ayyukan alheri, wa tarkul munkarat, ya bar dukkan ayyukan da Allah baya so. Wa aqbala al quluba ibadahu ilayhi bil hubb bil mahabba wal wudud, kuma sai Allah ya huskantar da zukatan bayi zuwa gare, suna soyayya gare da ƙauna. Wa min lawazimil mahabbatil abdu li rabbih, daga cikin abin da ka lizumta ma bawa Allah ya so shi, annahu la budda an yatasufa bi mutabi'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka san Allah ya so shi, babu makawa ya zan yana mai biyayya ga annabi. Dan annabi kaji dalilin da Allah ka so ya so bawa. Allah da kai ne ce wa mai abin nan ga can mu da cikin nisa'i, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kuna san Allah, annabi aka biya, sai Allah ya soka. Allah ka samu dace. Zahiran wa baɗini, ya zama mai biyar manzon Allah zahiri da baɗini, fi aqwalihi wa af'alihi, ga ayyukansa da maganganunsa, wa jami'a hawalihi, ga dukkan halaye ne yana biyar manzon Allah. Kama qala ta'ala, kamar ta qul in kuntum tuhibbuna Allah, a shiga ta gaban mu, ka ce musu in kun zama kuna son Allah da gaske, fattabi'uni, ku bi ni, inji annabi, yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku. Kama anna man min lawazimil mahabbatillahi li abdin, kama yadda lazimi ga soyayyar Allah ga bawa, an yi ƙasar al'abdu min qurbin ilallahi, bawa ya yawaita ayyukan da ya kasa kusan da shi zuwa ga Allah, bil fara'idi, ya tsara falololi, wan nawahili, da nahiloli. Kama qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fil hadith sahih, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce, anillahi, wanda ya rawaito daga Allah, Allah na cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya, bawa na bai kusance ni ba da wani abu mafi soyayya gare ni mai maftarar da hu alaihi, kama bai da fallanta mai. Wala yazalu abdi, bawa na biya gusawa, ya taqarrabu ilaihi, na kusanci zuwa gare ni, in ya tsere farilla bin nawafil da nahiloli, in yana na farilla ya tsere ta kuma ya biyo da nahiloli, ya kama yin su ya nace babu hasawa, hatta uhibbahu, haɗin so shi. Wa idza hababtuhu, in so shi, kuntu sam'ahu, sai in zama jini, allazi yasma'u bihi, wanda kaji da shiya, wa basarahu, in zan gani ne, allazi yabsuru bihi, wanda gani shiya, wa yadahu, in zan hannunsa, allati yamshi biha, wanda ka riko da ita, wa rajuluhu, in zan qawata, allati yamshi biha, wanda ka taya da ita. Wala in sa'alani, irin wannan bawa, in ji Allah ce wallahi in ya roƙa la da zan bashi. Yana tambaya Allah, Allah zai bashi. Allah ka samu cikin su. Wala in sa'adani, in ya neman tsari, ya ce Allah ka tsare ni ga makiya, Allah zai tsare shi.
Allah ka tsare mu ga matsayin mu. La aziyannahu, zai tsare shi. Wa min lawazimi muhabbatillahi wa ma'rifatillahi ta'ala, daga cikin abin da Allah lazimi gabawa ya samu soyayyar Allah, ya san Allah. In baka san Allah ba, ta yaya za ka tsare mu Allah abin da ya so har ka samu soyayya ga Allah? Sai ka te ka yi karatu, ka san wane ne Allah. Wal ikthar min zikrihi, bayan kana tauhidi, sanin Allah an tauhidi, kuma kana yawaita ambaton Allah. Fa innal muhabbata biduni ma'rifatillahi naqisatun jiddan. Dukkan wanda ya ce yana son Allah kuma yana son Allah ya san shi ba tare da ya san Allah ba, ya bi da ƙasashen hanya ƙwarai, da wuya ya samu buƙata tai. Bal ghairul mawjuda, kai ba a ma samu ka samu son Allah da jahilci, ba ko samu kai. Allah ka sauka mana. Wa in wajada da'awaha, sai dai ko da yake ana samun da'awa, ina son Allah, ina son annabi, amma da'awa ce ga baki ne, ba da gaske ba ne. Mai gaskiya shine wanda ya bi ilimin sanin Allah kuma ya bi abin da Allah ya ce. Wa man ahabba Allah akthara min zikrihi, wanda duka son Allah yana yawaita ambatarsa. Wa idza ahabba Allahu abdan, in Allah na son bawa, aqbala minhu yasirun min al-amali, sai Allah ya sauwaƙe mai ayyuka, karɓar mai ƴan ayyuka ƴan kaɗan. Wa ghafara lahu kasirin min zalali, kuma Allah ya karkare mai dukkan yawan lafiya da yawa. Sai ka ga sabon Allah ne ya karanta, zuwa wurare ne Allah bai ko shawa, saboda an karanta mai wuraren sabon Allah. Ayyukan alkhairi su aka sauke mai, kullum su ka karawa. Wa min sifatihim annahum, daga cikin siffar bayan Allah waɗanda Allah ka so, azillati alal mu'minina, suna ɗaukar kaskanci ga masu imani, a izzati alal kafirina, masu ɗaukar ba su ɗaukar walakanci, kare kansu ga anna. Fahum lil mu'minina azilla, suna kankan da kansu ga masu imani, min muhabbatihim lahum, don suna son masu imani, wa nasahum lahum, da musu nasiha, wa linuhum wa rafaqihim, suna tausa musu, suna haƙura da suwa, wa rafa'atihim, da jinƙai gare su, wa rahmatihim, da musu rahama, bihim, akan su, wa suhulatul janibi, da sauƙa musu gehen su, wa qurbu shay'in alladhi yatalabu minhum, suna neman dukkan abin da masu imani ka buɗa su kawo kusa gare su. Wa al kafirin billah, amma ga kafirai ga Allah, al mu'anidina li ayatihi, masu tsaurin kai ga ayoyin Allah kafirai, al mukazzibina li rusulihi, masu kasa da manzannin Allah, a izzatin, su ka suna dul izza. Qad himamuhum wa azma'ihim, sun tara himmarsu da ƙudurinsu na niyya, ala mu'adatihim, akan ƙiya ga arna. Wa basalu juhudum, kuma sun ba dukkan ƙoƙarinsu, fi kulli sababin, ga kowane hanya, dalili ya hasulu bihi intisaru alaihim, wanda ka sa ya zama dalilin taimaka ma arna ba su yi ne, suna kashe hanyar dukkan ƙasa arna ya samu nasara ga su samu nasara. Fa qala ta'ala, Allah ce: wa iddu lahum, ya kuma su imani kuwa arna tanadi, masda'atu min alquwa, duk abin da ka samu iko kai na ƙarhi, wa min ribadil khairi, ku tanadin dawa kuna na alkhairi na yaƙi, turhibuna bihi aduwallahi, wa in za ku yaƙan maƙiyan Allah, wa qadukum maƙiyanku. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce: ashidatu alal kufar, su masu imani masu tsanantawa na kahirai, ruhuma bainahum, suna tausaya tsakanin yan uwansu. Falgizatu washtadida, suna masu tsananin abin nan kaurara ƙiya da suwa, Allah da ilaha, ga maƙiyan Allah. Mimma yuqarribu abdu ila Allah, yana daga cikin abin da kusanta da bawa ga Allah, ka gwada ma kahiri da gaske na Allah ya ce kai kiya da shi, kuma ba ka so ne. Wa yufafiqil abdu rabbahu, kuma yana sa bawa shi da dace ga ubangiji ne, fi suhutihi alaihim, ga hushin Allah da yake yi makiya Allah ba za sa shi ba, shi Allah ya rasa da shi saboda ya sa ya aikin da Allah shi hushi da suwa. Wala tamna'u gilzatu alaihim wa shiddatun da'awatuhum ila dinil islam, tsananta ma arna bai hana kiran zuwa ga addinin musulunci, billati hiya ahsan, ka karaye su da abin da mafi kyawu. Wa tajtama'u gilzatu alaihim, kana tara tsanantawa ga arna, wallinin fi da'awahum, amma kana tausaya wajen da kira su zuwa ga addinin Allah. Wa kullan amrayn min maslahatihim, dukkan waɗanda al'amura guda biyu maslaha ta ga ka tausaya mu arna sanda kana kiran su, ka kankara musu kuma sanda suna ƙoƙarin su kiraye ka. Wa naf'il a'idin ilaihim, da amfani da ke dawowa zuwa ga wasu imani. Yujahiduna fi sabilillah, suna yin jihadi don Allah, bi amwalihim wa anfusihim, da dukiyarsu da kawunan su, bi aqwalihim, da maganganun su, af'alihim, da ayyukan su. Wala yakhafuna lawmata la'im, ba tsoron zargin mai zargi. Bal muqaddimuna ridal rabbihim wal khawfi, Suna gabatar da yadda Ubangiji su tsoron Allah, min lawmihim ala lawmin makhluqina, kuma suna gabatar da tsoron zargin Allah akan tsoron zargin wani mutum. Wa hadha yadullu ala quwwati himmamihim wa azaimihim, wannan yana gwada mana ƙarfin himmasu da ƙudurinsu. Fa inna da'ifal qalbi, mai raunin zuciya, da'ifal himma, mai raunin himma, ta tanqudu azmatihi inda lawmil la'imin, niyya ta yana walwalewa da ƙudurinsa a wajen zargin mahau zargi. Da ya ji an ce ga can an ce mai kaza, to ni dai wallahi tunda abin gaba ce za ci abin na bari, to shikenan an ƙare da shi'a. Wa taftata da quwwatahu, tana yanke ƙarfin sa inda al-khazal azina a azallina, a wajen yarbewar masu yarbewa, da an ce ga ta ana mangaru akai da ya bari. Wa fi qulubihim ta'abbudu li ghayrillahi bi hasbi ma fihi min mara'atil khalqi, a cikin zuwa katansu akwai bota ma bota ta'abbudu li ghayrillahi. Wa fi qulubihim ta'abbudu li ghayrillahi bi hasbi ma fiha min mara'atil khalqi, akwai nisantar bautar wani Allah gwargwadon kiyayewa ga abin da halittu yake cikai ne. Wa taqdim ridahum, da gabatar da yarda su, walau muhim alallahi, waɗanda aka raunin zuciya suna bauta ma wani Allah da kiyaye mutane, kuma suna gabatar da yardan mutane, walau muhim da zargin mutane, ala amrillahi, akan umarnin Allah. Fala yaslamu alqalbu min ta'abbudi li ghayrillahi, zuciya ko ba ta samun tsira ga mai bauta ga wani Allah, hatta la ya khafu fillahi lawmatu la'im, sai in zuciya ta zama ba ta tsoron kowa a wajen Allah zargin mai zargi. Walan ma madahum ta'ala, da yayin da Allah ya rabi masu imani bima manna bihi alaihim, da abin da Allah ya bai akan su min sifatul jamila, na sifofi masu kyawu, wa manaqibul aliya, da madarajoji maɗaukaki, multazimatin lima yadhkuru min af'alil khairi, mai lilimtawa ga abin su aikatawa da an ka ambata na ayyuka na alkhairi. Akhbara anna hadha min fadlihi alaihim wa ihsanihi, sai Allah yake ga mana duk wannan dama da Allah ya ba su, falala Allah ta kyauta da gare su, la Allah yujibu bi anfusihim, dan kada Allah ya baka ikon dama kana wa Allah alheri ka dora jin kanka, ai mu ba mu sabon Allah, kullum muna makaranta, kullum muna masallaci. A'a, kada wannan ya ɗauke Allah na ya zaɓe kai baka wannan aikin, ba kai na ka dora kanka ba. Kana kubta kubta sai ka yi buɗe ka ridin jikka ka ce kasuwa, sai Allah ce dan dai ka tsayawa. Sai ka buɗe kasuwanci, sai Allah ya rushe, ce dawo da inda haka so, nan wurin aka son ka tsaya. In ba haka nan wallahi wani yi jikka ta mai komawa ko masallaci sai ka buɗe ba. Don haka ba aikin ka ba ne, Allah na ka dakushe ka, kai kana buɗe ka zuwa kai gaba. Kaga ka kamata da yanzu dai a ce mu fara shiga sabuwar yayi a ga manyan motoci da manyan gidaje. Allah ce ba na aka son ba, aiki aka son ka tsaya ka yi, saboda Allah na son ka ga wannan aikin. Allah ka so mu da san so na gari. Li yashkuru allazi manna alaihim bidhalika, don su yi godiya ga wanda ya musu baiwa da wannan ayin baiwar. Li yaziduhum min fadlihi, don Allah ya kara musu falala. Wal ya'lama ghayrahum, kuma don su da wani su, anna fadlallahi ta'ala, falala Allah ta'ala, laysa alaihi alhijabu, ba ta da shamaki. Da haka duk wanda ka ganawa Allah aiki ya samu kusanci ga Allah, an ka cewa na Allah na ba wanda a ɗan gatan Allah ya samu zama na Allah, aiki na yawa Allah. Da haka in ka ji wannan Allah ya ba mu albarka shehu, shehu ya ta da albarka ta haɗe kai aiki ka samu albarka shehu, albarka ba ta ƙare ga mai basuwa ba. Ko an ce ma kayan Allah ƙariya suka yi, duk aiki na ɗan huɗu yawa Allah ya samu yabo da an bato da wamamme. Je ka yi aiki, Allah na baka abin da ya ba ɗan hodo ko kamar naka ko kai da shiya. Abin Allah ba ƙarewa yake ba. Don haka ba kayan ɗan hodo za a kwato a kama ba, ba a baka albarka shehu mai albarka, mai sa albarka yana da ita a jihar aiki ɗaya ka son ka ce kai mai. Don haka babu shamaki tsakanin bayu da Allah. Je ka wa Allah aiki, Allah zai baka. Zalika fadlullahi, wannan samun dama kawa Allah aiki falala Allah ta yutihi man yasha'u, Allah na bashi ta ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, Allah mai wata baiwa na masani ga bayansa. Wasi'ul fadli wal ihsan, mai rawatattar baiwa na da kyautatawa ga bayansa. Jazilun naminan, mai girman falala ne baiwa. Kada ammat rahmatuhu kullu shay'in, rahama Allah ta gabi kowa. Wa yuwassu ala awliyaihi, ya yalwata ta ga bayansa min falal fallarsa. Ma la yakunu li ghairihim, ya ba waliyansa Falalar da ba wani in ba su ba su samu ta. Walakinahu alimun biman yastahiqqu al-fadl wa yu'dihi. Allah shi ya san wanda cancanci falala da wanda zai ba ta falalar. Ba kai ka koya mu Allah ba, ga mu nan. Allah ya san ba su wanda suka sata. Wallahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah ya san inda zai aje manzanci. Kowa kaga Allah ya ba manzanci, ya san ya cancanta zai tsara amanan manzancin. Fadalan aslan, tun asali ma Allah ya manzancin da asali Allah ya san wanda zai ba. Wa far'an, da rassa na manzanci su ne malantaka. Allah ya zaɓe ka ya baka aiki ne sai shi ya san kana iyawa, kuma ya san yana son kana kai mai aiki ya baka. Don haka ba wanda ya aza kai ne aikin Allah don ya wayo ne. Wato ai mu wallan ƙwayaran wayo ba a ko kawo bid'a an bace kai da Allah ya saka da rahama. Wallahi bid'a tsananin ka faɗa cikin ta in ba a so ka da ganewa ba. Allah mun gode ma da ka dora akan sunan ma'aikinka, ka samu kuma ɗaya daga cikin muna ɗan tsayawa mu ɗan wani abu na addinin ka. Allah ka dawo mu da mu ga aikin ka hidima. Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu, haɗuwar mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ka yayaye mana dukkanin kurakuran mu. Ya uwayen mu da yayi da matattu, Ubangiji Allah ka musu kuma da rahama. Ya'yan da ka ba mu Allah ka sanya musu rahama, ka shirya mana suwa akan sunnar annabin ka sallallahu alaihi wa sallam. Mai ɗaukar na wannan karatu Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ka biya bukatu. Akwai rasuwa da an kai shekaran jiya ta yayan Shehu Lema liman na cikin gida, Allah ya gafarta masa, shi masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna abokan masa. Mu da an raye Allah kuma ya ba mu ikon yin ayyuka kyawawa. Abin da ya bari na zuriya Allah ka sanya musu albarka. Allah shi hada kawo da su akan son junansu da riko da addinin Allah, yadda an ya shaida alkhairi da halaye na ƙwarai, Allah ya bi shi da halayensa kyakkyawa. Kurakuri Allah shi ya masa, ya'yan shi kuma Allah ya sa su gade shi ga ayyukansa da halayensa. Allah ya ba mu ikon haƙurin rashin da aka yi gabaki ɗaya mu. Yan uwa da ba su da lahiya gida da asibiti, Allah ka ba su lahiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.